'Yan Najeriya dai na ta faɗar ra'ayoyinsu kan mulkin Shugaba Buhari, a daidai lokacin da saura kwana 6 ya sauka daga kan mulki.
Kama daga alkawarin samar da tsaro, samar da ayyuka ga matasa ko farfado da tattalin arziki zuwa yaƙi da cin hanci da rashawa na daga abubuwan da mutane ke cewa shugaba Buhari ya taɓuka ko san bai taɓuka ba. Ɗaya daga masu zaman dirshin a Abuja don mara wa Tinubu baya ya ce magoya baya ba su kwashe niƙa da waƙa ba.
Sunana Alhaji Awal Bashir.
To, gaskiya abin da mu muke so mu gani ya wuce ma sauyi. Gaskiyan magana kenan. Ni a taƙaice zan gaya maka, duk wani mulki wanda ɗan arewa ya hau baya favoring ɗinmu mu yan arewa. Tunda kaga a yau a mulkin da mai wuce wanda zai wuce kwanan nan, a taƙaice akwai abubuwan da mu yan arewa we are not too comfortable, zan ce, dan ba zan iya cewa da Hausa ba, ba mu zama yawa, ba mu jin daɗi. Yawa, to amma a taƙaice a wannan regime din da zai shigo ɗin nan, muna kyautata zaton in Allah ya so ya yarda za a samu canji, kuma canji na alheri wanda dukkan ɗan Najeriya ba zai kuka ba, tunda dukkan mu ne duka, ba wai mutum ɗaya ba ne kuma ba ya shafe state ɗaya ba ne, ya shafe mu dukkan 'yan Najeriya ne. Kowa yana son ya samu walwala a rayuwarsa, in terms of security, in terms of makarantu na yaranmu, in terms of hospital, duka muna so mu samu walwala na 'ya'yanmu. So shi yasa muke tunanin muna kyautata cewa da yardan Allah abubuwan nan zai yi kyau a yadda mu muke buƙata.
Dattijo Ali kuma ɗan kwamitin gudanarwa ne na APC da ke cewa kuma me za a ce, shugaba Buhari dai bai taɓa dukiyar jama'a ba.
Kuma tsakani da Allah, har ya mulkinsa ba wanda zai ce ma ya taɓa ganin Buhari ya yi sata ko ya yi wani abu. Wannan kirari da aka yi yau Najeriya mulki sai mai gaskiya ɗin nan, sai ya zo ya gaskiyansa. Wasu abubuwa ɗin wasu mukarrabensa ko wasu sun yi wannan, shi dai bai yi ba. Kuma ina tabbatar ma cewa ba mu taɓa yi a Najeriya ba mutum da ya zo mai gaskiya irin Buhari. Kuma mun gode wa Allah da ya ba mu shi. Yau kaman jiya ake cewa Buhari ya ci zaɓe, za a rantsar da shi shekara 8. Yau gashi ana cewa Buhari ya gama. Duk abin da mutum ya fara, fata ya gama lafiya.
Musa Sarkin Adar, wanda shahararren dan majalisar wakilai ne kuma mai mara shugaba Buhari baya, ya ce in aka duba tsantsar gaskiya an samu akasi da ya hana nasarar shugaba Buhari.
An koma wajen harkar tattalin arziki, babban jami'an da ke kula da tattalin arzikin Najeriya shine bankin gwamnan bankin babban bankin Najeriya. Ya zo ya karya darajar naira, ya zo ya mai da dala sai wanda suke so ake baiwa, ya zo ya kawo tsadar rayuwa ga ƙasar Najeriya, ya shi lalatar da arzikin Najeriya. A ƙarshe ma ya zo zai takar shugaban ƙasa, shi ma ba a tuhume shi ba, ba a ja kunnen shi ba, babu wani gargaɗi da aka yi mashi. Ƙarshe ma dai yana nan zai kammala zaman shi a cikin ofis, har ana tunanin cewa wai za a bashi hutu domin ya tafi ko menene zai yi, amma dai ana hangen cewa ana son a bashi dama ce domin shi gudu shi bar ƙasar Najeriya. To waɗannan dai an ci baya nan.
Shi kuma ɗan kasuwa Jauro Amadu Sale na cewa yana takaicin yadda ya sa rai shugaba Buhari zai bunƙasa tattalin arziki, amma ƙarshe bashi ke neman durƙusar da ƙasar.
Sai ka ji shi ya tafi Ingila, ka ji shi ya tafi ina, ka ji kullum yana kan jirgi. So saboda haka gaskiyar magana, ni kan ban yi tunani ma Buhari haka mulkinsa zai kasance ba, tsakanin da Allah. Wai ana bin Najeriya tiriliyon 70, kuma yanzu ma an sake rubuta ana so za a ci bashi dala miliyan 800. Wani irin magana ne wannan? Abun bai yi daɗi ba wallahi. So Buhari bai nasara ba.
Dan canjin kuɗi a Abuja Umar Garkuwa na da wani ra'ayin na daban da ke cewa duk barnar da ake zargin an tafka, shugaba Buhari yana sane kuma yana ɗaukar matakai iya iyawarsa don daidaita lamura.
Malama Yusuf, barin da maka magana guda ɗaya. Wallahi tallahi duk dambarwan da ka gani a cikin gwamnatin Buhari ba wani abu ba ne ba. Allah ne tona asirin 'yan siyasa. Shugaba Buhari yana tsaye yana kallon su katakar, barin ga maka. Don haka wannan al'amari gaba ɗaya kawai Allah Ubangiji ya gwada mana cewa siyasa ma kamar ƙarshen ta ne kawai ya zo, saboda ba wanda zai sha'awar siyasa a rayuwarsa inda wannan shine siyasa.
Tun hawansa karagar mulki a 2015, shugaba Buhari, wanda ke tinƙaho da goyon bayan talakawa kuma har ma talakawa kan tara gudumawa don ɗaukar nauyin kamfen, ya yi alwashin ba zai ci amana ba.
Ni dai ba zan ci amana ba, ba kuma zan ga an ci amana ba in ƙyale, zan yi aka ƙoƙari.
Shin shugaba Buhari ya ci amana ko bai ci amana ba, wa'adin mulkinsa ya zo ƙarshe, kuma tarihi za a jira a ga irin adalcin da zai yi masa.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.